Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai. Ga masu son ganin shirye-shiryen mu, da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi, kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin Musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba, ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Hujjatu Sunna, wanda wannan shine darasi na tara a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 23 ga watan Jumada Saniya, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 14 ga watan 12, miladiya ta 2025, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu, gaba da muke kai ko kuma maudu'in da malam yake tattauna shine sunna ta kasance tana da matsayi da kuma abin da yake abin da za a iya kafa hujja da shi ne a addini da shi, ko da ba a samu ayar Alkur'ani ba. Mun tsaya daidai kan hadisin da Muslim ya fitar da shi, hadisin Abis bin Rabi'a, wanda Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhuma ya kasance ya zo ya sumbanci dutsen Hajar al-Aswad, sai ya ce, "Lallai na san kai dutse ne, baka amfanarwa, baka cutarwa, ba dan na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sumbanta ka ba, to lallai tabbas da ban sumbance ka ba." Sannan ya kawo hadisin wa qala Umayya bin Abdullahi bin Khalid bin Asad li Abdullahi bin Umar, inna najidu salatal hadar wa salatal khawfi fil Qur'an, wala najidu fi salati safari, ko kuma wala najidu salatas safar fil Qur'an. Faqala lahu Ibn Umar, ya ibn akhi, inna Allah azza wa jalla ba'atha ilaina Muhammadan wala na'lamu shay'an, wa innama kama ra'ayna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam yaf'alu. Umayya bin Abdullahi bin Khalid bin Asad ya ce wa Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, inna najidu salatal hadar wa salatal khawf fil Qur'an. Yace mun kasance muna samun aya da take magana akan sallar zaman gida da sallar tsoro a cikin Alƙur'ani. Wannan sananne ne, al'amari ne sananne. A cikin ayoyin Ƙur'ani mun sami inda ake maganar a yi sallah ta zaman gida raka'a huɗu huɗu kamar yadda aka sani, amma kuma ba mu samu a cikin Alƙur'ani, wala najidu salatar safar fil Qur'an, ba za mu samu ko ba mu sami sallar tafiya a cikin Alƙur'ani da ta ce a rage sallah daga huɗu ta koma biyu ba.
Faqala lahu Ibn Umar, sai Ibn Umar ya ce da shi, ya ibn akhi, ya kai dan dan uwana, inna Allah azza wa jalla ba'asa ilaina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Yace ya kai dan dan uwana, ka sani Allah madaukin sarki ya turo mana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wala na'lamu shay'an, ba mu san komai ba na addini, shi yake karantar da mu wannan addini. Wa inna ma naf'alu kama ra'ayna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam yaf'alu. Yace kadai muna aikata abin da yake na addini ne kamar yadda muka ga Annabi Muhammadu yana aikata. Ba wani abin da za mu aikata wanda ya saba masa. To kaga wannan yana nuna masa cewa ko da ba a samu a cikin aya Alkur'ani ba da take nuna cewa a yi sallar safar salatul qasr, shine a rage sallah mai raka'a huɗu ta koma biyu, ayar Qur'ani bata faɗa ba. Yace to ai annabi Allah madaukin sarki ya turo mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ba abin da muka sani na addini, duk abin da yayi shi muke kallo ma'aikata. Saboda haka ko babu ayar Qur'ani ya isa hujja shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai ayyukansa da zandukansa da kuma abin da ya umarni ma'aikata wannan al'amari. Abin da yake so ya gaya masa shine cewa ita wannan sallar ƙasar ko rage sallah a halin tafiya, Annabi ya umarni da wannan kuma ya aikata a aikacen, mun yi tare da shi a halin tafiya da kuma halin da muke a lokacin da ake wannan tafiya din. Ko da ba mu samu ayar Qur'ani ba an iya fito da ita, to ai Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu ya aikata, mun aikata tare da shi kamar yadda muka ga yana yi, haka za mu. Wa kanat daruratu tatbiqi shari'a wa ma ja'a fil Qur'an mulazzimatun birruju'i ila sunna. Ya kasance larurar ɗabbaka sunna a shar'anci, ko kuma wa kanat daruratu tatbiqu shari'a, ya kasance darurar ɗabbaka shari'a wa ma ja'a fil Qur'ani, da abin da ya zo a cikin Alqur'ani, mulazzimatun bi ruju'i ila sunna. Wannan yana lazimta, yana wajabta a koma zuwa ga sunna. In dai har ana so a yi tatbiqin shari'a, a ɗabbaka shari'a yanda ta zo, yanda Annabi ya koyar, da kuma abin da ya zo a cikin Alƙur'anin ma, to wannan wajibi ne har sai ka koma cikin sunna. Wannan shi zai baka dama ka ɗabbaka addini yanda Annabi ya zo da shi. Kama ra'ayna fil amsalati allati marrat fil faqarataini as-saniya was-salisa mimma sharahat bihi sunna mujmalan. Yace kamar yadda muka gani a cikin misalai waɗanda suka wuce a cikin paragraphs guda biyu, na ɗaya da na biyu, na daga abin da sunna ta yi sharhinsa, wanda abu ne wanda yake a tattare, a jimlace ya zo, ba a yi filla-fillansa ba, ba a yi bayaninsa ba filla-filla, sai da sunna ta zo ta yi bayani. Aw nassat ala hukumin laysa fil Qur'an, ko kuma sunna ɗin ta zo ta yi nassi akan wani hukunci wanda babu a cikin Alƙur'ani kwata-kwata. Mun ji misalai a baya, akwai abubuwan da suka zo na addini wanda kwata-kwata ba a faɗe su a cikin Alƙur'ani ba, amma sunna ta zo ta yi nassin wannan, kuma ya zama addini ake ɗabbaka shi har a tashi alƙiyama, ba za a daina. Kamar ita sallar ƙasar, a cikin Alƙur'ani ba inda aya Ƙur'ani ta magana wannan, ko kuma abin da ya shafi sadaka da kai da sauran dai misalan da aka kawo wanda Ƙur'ani bai magana ba, wanda kuma dukkan duniya da musulmai sun yarda addini ne, ba wanda yake inkarin wannan cewa za a yi sadakatul fitr bayan Ramadan, sannan za a yi kasaru in halin tafiya ya yi, da sauran abubuwa da suka zo, ba mai inkarin wannan sai wanda yake da rauni na imani ko kuma wanda yake mara imani, shi zai soki wannan ya rusa wannan. A warawa Malik wa Abu Dawud Wa Ibn Majah wa Nasa'i fil Kubra wal Khatib al-Baghdadi wal Hafiz az-Zahabi fi Tazkirat al-Huffaz. Imam Malik ya rawaito da Abu Dawud da Ibn Majah da Nasa'i a cikin Al-Kubra, da kuma Khatib al-Baghdadi da Hafiz az-Zahabi a cikin littafin Tazkiratul Huffaz. Sannan rawa Ibn Hisham an Qubaisa bin Zu'aif. Ibn Shihab ya rawaito daga Qubaisa bin Zu'aif annal jaddata ja'at ila Abi Bakar radiyallahu anhu. Wata kaka ta zo wajen Sayyidina Abubakar. Mace ce wacce take kaka, kamar da aka san akwai mahaifiya akwai kaka, to wannan matar ta zo wajen Sayyidina Abubakar lokacin kalifancinsa. Taltamisu an turisa, tana nema da ta ci gado, tana nufin cewa a bata gado na wani jika nata. Faƙala, sai ya ce, ma ajidu laki fi kitabillahi shay'a, ai ban samu komai a gare ki wanda za a baki ba a cikin littafin Allah Alƙur'ani. Ba a samu wannan aya da take nuna za ki ci gado a cikin Alƙur'ani ba. Wa ma alimtu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakara laki shay'an. Yace sannan kuma ban san wani abu wanda Annabi ya ambata a kanki wanda zaki ci gadon sa ba. Sun masa'alan nasa, sannan sai Sayyidina Abubakar ya tambayi mutane, su da sauran sahabbai, akan cewa akwai wata aya ko hadisi da yake nuna kaka za ta ci gado. Faƙalar Mugira bin Shu'ba, sai Mugira ɗan Shu'ba yake cewa, faƙala, sai ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'tiha, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'tiha as-sudus. Yace na ji manzo Allah yana faɗa, ya ce a bata sudusi, 1 bisa 6 na cikin dukiya. Faƙala, hal ma'aka ahadun? Sai ya ce, shin akwai tare da kai wani mutum? Akwai wani mutum a tare da kai da zai ba da wannan shaidar hadisin? Manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, dama shaida tana kasancewa daga mutum biyu ne zuwa sama. Ya ce to kawo shaida, akwai wani mutum wanda zai maka shaida akan wannan maganar da ka faɗa? Fashahida Muhammad bin Salama bi misli zalik. Saboda haka sai Muhammad bin Salama ya shaida da irin misalin abin da ya faɗa, ya ba da shaida. Fa anfazahu laha Abubakar radiyallahu anhu. Saboda haka sai na Abubakar sai zartar da wannan hukunci, aka ba ta sudusi radiyallahu ta'ala anhu, sayyidina Abubakar kenan. Kamar yadda zuwa cikin Tazkiratul Hufaz, kamar yadda muka ji na Zahabi, da kuma hadisin wanda Abu Dawud ya rawaito mai namba ta 2080 a ta 2894. Turmuzi shi ma haka ya rawaito ta 2100, hadisin Qubaisa bin Zu'aib mursalan. A Muwadda za ka iya ganinsa, da Ibn Majah da Nasa'i a cikin Kubra da Kifaya da kuma Tarihu Tashri'. To saboda haka wannan hadisi da yake nuna maka yanda Sayyidina Abubakar wannan aya ta ɓuyan masa, bai samu a cikin Alkur'ani ba, sannan kuma ba shi da wani hadisi wanda zai tabbatar da wannan. To amma ka samu ɗaya daga cikin sahabbai, Mugira bin Shu'ba, wani yana daga cikin sahabbai da suke rawaito hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya tabbatar masa da wannan, Annabi ya faɗa kuma ya aikata. Saboda haka sai ya karɓa ya yi aiki da shi, duk da babu a Alƙur'ani. To amma duk da haka sai ya karɓa, saboda sunna ta zo, Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Bai ce ai babu a cikin Alƙur'ani ba, da haka ba za mu karɓa ba. A'a, sunna ta wadatar. Wannan abin da ake so a sake gaya ma shine ita sunna tana da makana, makanatu tashri, matsayin iya shar'anta wani abu a cikin addini ya zama addini ko da ba aya Qur'ani, tana da wannan matsayi, domin sahabbai gaba ɗaya sun tafi akan wannan, ba su da wani kokwanto dan an ce babu a cikin Alkur'ani wani hukunci. Amma in suka tabbatar da cewa Annabi ya faɗa, shi kenan, sai su ɗauke shi A matsayin addini su riko da shi. Ba wani wanda yake inkarin hadisi a cikinsu, ko kuma a'a, dan abu ya zo a cikin hadisi bai zo a Qur'ani ba su inkari, ba. Tun daga sahabbai da tabi'ai, atba'u tabi'in, dukkaninsu suna tafiya akan wannan, za su sallama akan wannan. Dama shine masdari na shari'a ai guda huɗu: Qur'ani, in ba a samu a Qur'ani ba to a koma sunna, hadisai kenan. In ba a samu ba a koma akwai kiyasi da kuma abin da yake ijma'i da kiyasi. To wannan ana ake gina addini a cikin su, amma ba za a ce Qur'ani zalla kawai. Akwai wahala, ba zai taɓa yiwuwa ba kai addini da Qur'ani zalla ba tare da ka jingina zuwa ga sunna ba. Menene amfanin ayoyin da Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim? An saukar da Alqur'ani a gare ka ya ma'aikin Allah, shine azzikir, litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, dan ka bayyana wa mutane abin da aka saukar musu. Ta yaya kenan zai bayyana musu? Qur'ani zalla zai karanta musu? A'a, sunna ita ce za ta bayyana wa mutane, hadisan manzo Allah da maganganunsa su ne sunna. Ya bayyana musu abin da aka saukar ta hanyar ayyuka, abin da yake aikatawa a aikace, da abin da yake faɗa, da abin da aka ga ya gani kai a gabansa, ya tabbatar da wannan, ko ya ba abu ko ya shiru, ya zama addini. Shine wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nas ma nuzila ilayhim. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, Allah ya aiko shi, wanda Allah ya ce inna sanulqi alayka qawlan thaqila, mun saukar da zance wanda yake mai nauyi a gare ka, shine Alqur'ani. Lokacin da ake saukar da shi, ana masa wahayinsa, yana shiga tsanani da kuma wahala saboda nauyi ne Allah yake dora masa. Nana Aisha radiyallahu anha ta ce lokacin da ake masa wahayi, ko da lokacin sanyi ne, sai aga yana zufa, yana zufa, yana gumi, yana kwarara a jikinsa saboda nauyin wannan wahayi da yake ɗauka. Ya zo kamar yadda aka sani a cikin ulumul Qur'an, yanayin da ake yin wahayi kala-kala, sigogi kala-kala da ake iya wa manzo Allah wahayi. To a nan Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ya zartar da hukunci da hadisi, kuma har aka zartar da wannan abin da ya shafi addini da mai hadisi ba tare da aya ba. To wanda yake ƙoƙarin inkarin hadisi, ka fi Sayyidina Abubakar ilimi, ka fi Sayyidina Abubakar imani, ka fi Sayyidina Abubakar san Annabi sallallahu alaihi wasallam? Kaga duk babu amsa, ba haka ba ne. Amsa ita ce a'a. Amma Sayyidina Abubakar, duk da kasancewarsa ya fi ka sanin Qur'ani, ya fi ka sanin komai na addini, da kuma mai sanin addinin kansa ma, tunda su suna raye aka dinga wahayin Qur'anin ma, amma ba a samu aya ba da zai hukunci da ita a lokacin. Ya ce shi bai samu aya ba, sannan bai san wani hadisi da za a ba wannan baiwa Allah gadanta. Sai sahabi ɗaya daga cikin sahabbai sai ya kawo masa a matsayinsa na shugaba, kuma ya karɓa, ya kawo masa wannan hadisin, ya ce Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam. Su sahabbai a lokacinsu da an ce Annabi ya ce kawai shikenan sun sallama, tunda lokacinsu akwai aminci, ba a tunanin wani zai Annabi ƙarya a wannan lokaci. Ana cewa Annabi ya ce kawai shikenan, tunda Mugira bin Shu'aba ne, Shu'ba yana daga cikin sahabban Annabi. As-sahabatu kulluhum udul, sahabbai dukkanin su adalai ne. Dan haka sahabi ya faɗa ko ya ce shikenan mutawatir. Amma duk da haka bai ce ya karɓa, samu mutum ɗaya ma shaida akan wannan, ya zamto wasu shahidu shahidai ne bi rijalikum, kamar da Allah ya ce fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada. Idan za a yi abu a samu shaidan mutum guda biyu, idan babu, ba a samu maza guda biyu, sai a samu namiji ɗaya da mata guda biyu. To ya amfani da wannan, shi yasa ya ce samu wani mutum saboda addini ya yi maka shaida akan wannan magana taka. In dai har ya ba da shaida, shikenan, za mu karɓa mu yi aiki da hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idza kanat sunna fi mu'zamiha kama huwa muqarrirun fi bahs al-hadisi al-qudsi wahayan min Allah, fa min ad-dabi'i an takuna lis-sunna hadhihi al-makana as-samiyya fi shari'a. Yace idan sunna ta kasance a cikin girmanta Ta zamto abu ne wanda yake tabbatacce a cikin hadisi kudusi, magana Allah da kansa a cikin hadisi kudusi, ta zamto wahayi ne daga Allah. To yana daga cikin ɗabi'a ta kasance ita sunna ɗin tana da wannan matsayi wanda yake maɗaukaki a cikin shar'anta addini. Saboda me? Wa min ajli zalika faqad qarrara al-ulama annahu la farqa bainaha wa bainal qur'an min nahiyati wujubil amali bi muqtabaha bin nisbati lil muslimina idza thabatat ladayhim. Kuma da haka malai yake cewa saboda dalilin haka ita sunna sai malamai suka tabbatar da ita cewa babu bambanci tsakaninta da tsakanin Alkur'ani a ɓangaren mai wajibcin yin aiki da abin da ta zartar, ɓangaren abin da ya shafi musulmai idan ta tabbata a gare su wannan sunna ce, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka dalilin wannan sunna ta kasance malaman duniya gaba ɗaya, tun daga sahabbai, tabi'ai, atba'u tabi'in da wanda suka biyo baya gaba ɗaya, suka tabbata suka ce babu bambanci tsakanin hadisi da Qur'ani a ɓangaren yin wajibcin ai aiki da abin da sunna ta zartar, musamman abin da ya shafi musulmai. Kuma in ta tabbata cewa sunnar annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, to ba bambanci. Aya da za ta ce maka kayi kaza, hadisi ya ce kaza, ba bambanci, duk ɗaya ne. Wa min huna kana alquran wa sunna fi haqqi sahaba allazina yatalaqawna aqwalan nabi sallallahu alaihi wasallam, kana alquran wa sunna fi haqqihim sawa'un min haythu wujub al-imtisal. Yace to a nan ya kamata mu fahimci cewa alqur'ani ya kasance da sunna, hadisan manzo Allah kenan sallallahu alaihi a cikin haƙƙin sahabbai waɗanda suke karɓar zantukan annabi, wanda suke jin zantukan annabi lokacin da yake raye. To qur'ani da sunna a cikin haƙƙinsu ya zamto daidai ne min haisu wujubil imtisal, ta ɓangaren abin da ya shafi wajibcin musalta abin da alƙur'ani ya zo da shi. Su sahabbai duk suna ɗauka ɗaya ne. Aya ƙur'ani ce za a ce Allah ya ce, hadisi ne za a ce manzon Allah ya ce, to su suna ɗauka abu ɗaya ne, ba bambanci a haƙƙin sahabbai fa kenan a zamanin su, su haka suka tafi. Bainama yaktalifu hadha al-mawdu fi haqqi man jaa fil a'sar al-muta'akkira min jamahiril muslim. Yace amma saɓanin yanzu yana iya saɓawa wannan maudu'in, wannan yanayin a haƙƙin wanda suka zo a bayan sahabbai daga cikin mai zamaninnika na ƙarshe-ƙarshe daga jumhurin musulmai, ra'ayinsu da tunaninsu zai iya canjawa daga irin na sahabbai. Amma su sahabbai gaba ɗaya sun tafi akan cewa aka ce Qur'ani ko sunna da abu ne ɗaya a wajen su, za su yi aiki da shi. Saɓanin zamaninnika da suka zo bayan sahabbai na ƙarshe-ƙarshe, zamaninnikan da suka zo a ƙarshe-ƙarshe, to al'amarin yana iya canjawa daga irin wancan ra'ayi na sahabbai, daga irin wancan fahimta ta sahabbai. Iz anna hazihi al-ahadisa lam tasil ilaihim kulliha an dariqi mutawatir yaqini thubut kama huwa sha'anul Qur'an. Saboda su waɗannan hadisai ba su isa zuwa gare su baki ɗayansu ba ta hanyar mutawatir yaqini thubut kenan. Hadisi mutawatir ma rawahu adadin kathir, shine hadisi mutawatir, abin da mutane da yawa suka rawaito shi, wanda zai yi wahala a ci wannan hadisin ƙarya ne. Saboda haka kamar yadda yake a cikin sha'anin Alƙur'ani ko shi hadisi mutawatiri ne, da ayar Ƙur'ani da kuma abin da ya zo na Ƙur'ani wannan tawatir ne, za ga ya tabbata sahabi kaza 20, 30 haka dai za su rawaito kuma a tabbatar da shi a matsayin Alƙur'ani. Saboda haka saɓanin sahabbai, su da an ce Alƙur'ani, kamar da na gaya muku, Ƙur'ani ko sunna za su ɗauka su yi aiki da shi a zamaninsu.
Amma zamaninnukan da sahabbai suka shuɗe da tabi'ai da atba'u tabi'i da sauransu, to al'amari zai iya canjawa. Dole shi Alƙur'ani ba kokonto a kansa dama. Alƙur'ani Ƙur'ani ne, shine dai. Amma hadisai ana buƙatar tantancewa, ana buƙatar neman inganci bayan shuɗewar sahabbai da wanda suka biyo bayansu da wanda suka biyo bayansu. Shi yasa aka yi ilimin mustalahul hadis da za a gane hadisi sahihi, da'ifi, ko wanda yake mawquf, ko wanda yake maqtu, irin wannan. Saboda an samu wanda suke hadisan ƙarya da kuma wanda suke rawaito hadisai marasa inganci don kare darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka malamai suka yi aiki, aka ce ya kamata a tabbatar da wannan ilimi a aikace, a yi rubuce-rubuce domin tantance hadisan manzon Allah da maganganun manzon Allah, ka a jingina masa abin da bai faɗa ba, ko a aikata abin da manzon Allah bai yi umarni ba. Saboda haka sai aka yi wannan. Saboda haka idan ya tabbata Qur'ani, dama wannan za a sallama aya ta ce kaza. To idan aka ba da wani hadisi, sai a tantance wannan hadisin ingantacce ne, za a jingina shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To in ya tabbata, sai a aiki da shi kamar yadda za a aiki da Alqur'ani. Amma ba za a ce dukkanin wannan hadisai ba za a karɓe su ba, suna da rauni, manzo Allah bai faɗa ba, kaza kaza da sauransu. A'a, akwai hadisai ingantattu, akwai masu rauni. Saboda haka sai a tantance, in ya tabbata daga Annabi ne shi wannan hadisi, to wajibi ne kai aiki da wannan hadisin, ba za ka kore shi ba, ba za ka karyata shi ba. Sannan Annabi ya karantar da sahabbansa, ya koya musu addini ta wannan hadisan ne, domin ba dan wannan ba duk ba za a rawaito abin da ya shafi addini din ba. A cikin hadisai za a ce Annabi yayi kaza, yayi kaza, sallah, azumi, zakka, duk sai a rarrabe maka saboda taimakon wannan hadisan. In ka rushe su gaba ɗaya, ka ce babu su a addini, to ta yaya za ka yi addini kuma? Kaga babu damar yin addini yanda ya zo, yanda Allah ya ce a yi da kuma yanda manzo Allah ya karanta, in dai babu hadisi. Domin duk wanda ya rushe hadisai, ya rushe addinin gaba ɗaya. Haza wa innal harakati alhamma wa innal harakati haddama al-ma'adiyya lil Islam istahdafat as-sunnah tuharibuha wa tushakkiku fiha. Yace saboda haka wannan aka samu wasu mutane masu rusa, masu adawa da musulunci, wanda manufarsu shine sun tunkari sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin yaƙarta da kuma sanya shakka a cikinta. To shine yanda ake samu a yanzu, wanda burinsu shine sun tunkari hadisan manzon Allah suna rusa su da yaƙan wannan hadisan da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qad ittakhazat zalika silahan min aslihatiha almuta'addida. Yace kuma waɗannan bayan Allah da za a samu ko aka samu sun riƙi wannan yaƙar sunna ɗin da sanya kokwanto a cikin sunna ɗin, hadisan kenan, sun riƙe su a matsayin me? Sun riƙe wannan a matsayin makaminsu wanda suka tanada don su yaƙi sunna da kuma hadisai. Turidu alqada'a ala sunna, suna so su gama da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, su zartar mata, a ce babu ita, ta ƙare, shine burinsu. Aw tahrifihi, aw tashwihihi, ko kuma me, a canja ta gaba ɗaya, a juyar da ita sunna gaba ɗaya, ko kuma me, a sanya abin da yake kokwanto da ruɗi a cikin wannan sunna ɗin. Yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun. Suna nufin su dishe hasken Allah, addinin Allah ke, da bakunansu. Allah ya ki da su haka kuwa. Allah sai ya cika haskensa ko da kafirai sun ki. Duk yanda za a kawo suka, yanda za a kawo farmaki, da yanda za a kawo cewa sunna ba addini ba ce, a yi ta sanya kokwanto, ai kaza kaza, ta yaya kaza zai faru? Ana amfani da philosophy ko wanda yake tunani da waye, ai kaza bai kamata a tunanin adam ya kaza ba, wanda kuma addini ba haka yake. In ka ce dole sai ka daidaita abu da tunaninka, to da yawa za ka rusa wasu abubuwa.
Domin akwai abin da tunani ba zai iya mai hangowa ba, hikimar da ta sa. Shi yasa sahabbai suka ce mu a hadisin da muka wuce da ya ce muna ganin annabi yana aikata abu ne kawai muna aikatawa, ko mun san hikima ko ba mu sani ba, za mu yi kawai in annabi ya yi. Shi haka ya kamata musulmi. Kamar yadda Ibnu Umar mun wuce a baya ya zo wajen Hajar al-Aswad ya sumbance shi a lokacin aikin hajji, ya ce ba dan na ga annabi ya yi ba ba zan ba. Kaga bai san hikimar da ta sa. Ya ce kawai na ga annabi ne ya yi kawai zan yi, saboda addini ne, ba sai na san me hikima ba. Saboda haka da yawa mutane suna fakewa da tunani a ce ai wannan hadisin da haka ba zai taɓa yiwa a ce annabi ya faɗa, wal ya zubi ko wannan aya ita ma kaza. To ba addini fa da tunani fa, da tunaninka takaitacce. Idan Allah ya ce ku yi kaza ku yi, annabi ya ce ku yi kaza ku yi, ko ka gano hikimar ko ba gano ba, ba a buƙatar sai ka gano hikimar komai a cikin addini. Saboda haka shi yasa yake maka magana a nan, za a samu wasu mutane wanda suke adawa da musulunci, manufarsu shine su yaƙi sunna, su sanya kokwanto a cikinta, hadisai su nuna sun yawa mutane kokwanto, sai a zaƙulo wani hadisi sai a ce Muslim kaza kaza, Bukhari kaza kaza, don sanya wa mutane kokwanto, wanda da duk sabon da suka gabata da tabi'ai duk ba su gano wannan ba, sai a ƙarshen zamani wani zai gano kafi su tunani da hankali da ilimi. Me yasa su ba su gano cewa wannan akwai kuskure ba, ko nan bai kamata a ce kaza ba? Duk sun yi lafiya, sun wuce lafiya, sun bar duniya. Sai daga baya ƙarshen zamani, lalataccen zamani ma, in ka haɗa shi da wancan wanda mutane ne masu tsarki suka wuce, su ba su yi wannan ba. Saboda haka sai ce za su riƙi wannan a matsayin makaminsu wanda za su tanada don su rusa sunna gaba ɗaya, su mai su rushe addinin musulunci. Suna so su dishe hasken Allah na addini da bakunansu, abubuwan da za su faɗa su daɗin baki, su iya tsara zance da mai karkatar da harasa da waye harifun alkalima an mawadhihi. Allah ya ƙi da a ba su wannan dama. Allah sai ya cika haskensa ko da kafirai sun ki. Wa min al'ajabi an nahtaja ila tawdihi makanati sunna fi shari'a. Yace yana daga cikin abun mamaki mu buƙaci a ce sai an mana taudihi, ƙarin bayani akan matsayin sunna a cikin shari'a. Wannan abun mamaki ne. Wa hal shari'atu fi usuliha illa hadha al-kitab al-munazzal wa tilka al-uswatu al-hasana fi hayatir rasuli wa aqwalihi? Yace shin shari'a a cikin asalinta ba za ta kasance ba sai wannan alqur'ani da aka saukar da kuma abun koyi mai kyau a cikin rayuwar annabi da zantukansa? Shin wannan ba zai zamto shi ne ba? Ai abun mamaki ne a ce kana buƙata a yi maka ƙarin bayani akan matsayin ma sunna a cikin shari'a, a shari'ar musulunci. Wannan abun mamaki, abun kunya ya kai matuƙar abun mamaki ka ce sai an maka menene maganan ma matsayin wannan sunna addini ma. Amma saboda buƙata hakan ta taso dole a yi, saboda yadda ake sanya wa mutane shakka da kokwanto a cikin addini, musamman wanda ba su da ilimi ko wanda ba sa karatun addini. To su kuma wannan da suka karanta dan me su rushe addini, sai su je su karanta hadisan, sai su zaƙulu su ce Abu Huraira ya ce kaza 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 kaza, ko Anas dan Malik ya ce kaza, sai a rusa hadisi, a sanya wa mutane kokwanto, wanda da mutane suna zaune lafiya. Aka kunno da wannan sharri da kuma abin da ya shafi sanya wa mutane kokwanto. Ya ce to abin mamaki a ce sai an buƙaci wai a wa mutane tauduhi, ma'ana taudihi, ƙarin bayani na matsayin sunna a cikin shari'a. Ita shari'a a cikin asalinta ba za ta kasance ba sai wannan alƙur'ani kaɗai wanda aka saukar, da kuma me face abin da yake abin koyi mai kyau a cikin rayuwar manzon Allah. Duk shi ne Qur'ani da kuma abin koyi a cikin rayuwar manzon Allah na hadisai da ayyuka da ya aikata, wannan shine abin koyi. Wa hal fil alamil afkar wal aqaidi wa nubuwat allati arafatha ash-shari'a منذ أقدم الأصول حتى الآن فكرة واحدة تنحى منها طائفة من أقوال صاحبها؟ Yace Shin za a samu a cikin alamin fikiri abin da yake tunani na ɗan adam da kuma abin da yake a ƙa'id da aƙidu wanda ɗan adam ya san su, ko a cikin annabta annabawa, abin da ya zo na annabawa wanda ɗan adam ya sani tun daga can can lokacin da ɗaɗɗan zamani har zuwa yanzu, a ce akwai wata fikira, wani tunani wanda wasu mutane za su keɓanta daga cikin ma'abocinsu? To sai ce innal makara lil islam wal kaida lahu wal ibtira'a alaihi hatta ta tashawwa mu'alimahu ja'alahum yad'u anna sunna la hajata laha wa annahu la makana laha fi masadir shari'a. Saboda haka ya ce makirci ga musulunci da kaidi a gare shi da kuma ƙirƙiro ƙarya ga addinin musulunci shi ya sanya su suka canja ma'alimahu, ta tashawwahu ma'alimahu, ya juyar da su, ya sanya su suka cancanja abin da yake abin da musuluncin ya koyar. Kaidi da makirci da ƙirƙirar ƙarya, waɗannan bayan Allah ya sa suka cancanja abin da yake koyarwa musulunci. Ja'alahum yad'u anna sunna la hajata laha, hakan ya sanya suke kira, suke da'awa kullum cewa ita sunna ba a da wata buƙatar ta yanzu, ba ka buƙatar sunna, abin da suke kira ke hadisai. Wa annahu la makana laha fi masadir shari'a, su sannan suna cewa ba ta da wani matsayi a cikin abin da yake asalin abin da ake gina addini da shi. Ba ka da buƙata sunna, ba a da buƙatar ta wajen tadbiqin addini, wajen aikata addini, sannan ba ta da wani matsayi a cikin masdari asalin addini. Wa annal qur'ana wahdahu kafin, suna cewa alqur'ani shi kadai ya isa kai addini da shi. Wa za'amu anna ma kana yasduru anin nabi min aqwali su'i ashab, ma'ana min aqwalin kai, sawa'un asahhat anhu am lam tasih, tadbirun muwaqqitun lil mujtami yawma zak ila akhir hadhihi al mazaib al batila. Sai ya ce suna riya cewa wai abin da yanzu kamar da yake faruwa kenan, ai tazu'umu anna ma kana yasturu anin nabi min aqwali, suna riya cewa abin da ya zo na zantukan annabi sallallahu alaihi wasallam a zamaninsa, annabi ya ce kaza, annabi ya umarni da kaza, annabi ya hana kaza, annabi ya aikata kaza, su a riyawarsu a sahhat anhu, sun inganta daga gare shi, am lam tasih, aw lam tasihha, ko kuma ba su inganta ba. Suka ce tadbirun waqitun lil mujtami'i yawma zak, suka ce wannan abu ne na mutanen wancan lokaci banda na yanzu, kamar yadda suke faɗa yanzu. Ai duk abin da ana, kamar yadda aka ce Lailatul Qadr ko khairun min alf shahr, daren Lailatul Qadri manzo Allah ya ce wanda ya fi dare ko watanni 1000 alkhairi. Hadisai sun tabbatar manzo Allah ya ce taharrau Lailatul Qadr, ku nemi daren Lailatul Qadr kaza kaza kaza, daren 21 da 3 da 5 da 7 da 9. To da suka zo su masu rusa sunna da hadisi suka ce ai Lailatul Qadr su za tuna an gan shi a zamanin annabi, duk wanda ya ce za a ga Lailatul Qadr a yanzu ƙarya yake. A iya wancan zamanin ne ake ganin Lailatul Qadr, banda yanzu. To kaga shine magana da yake maka ana suna riya cewa ita sunnar da ta zo daga annabi ko ta inganta ko bata inganta ba, to wannan magana ce ta iya zamanin annabi, ta mutanen da yake raye da su a wancan lokaci. Ila akir hazil maza'ib, zuwa ƙarshen dai irin wannan riyoyi, abubuwan da suka ririya suka ririya. Saboda haka shine abin da suka faɗa. A wannan yana daga cikin abubuwan da waɗannan bayan Allah suke riyawa na addini, cewa a azumin ma cewa sunna ta zo annabi ya faɗa, to ai iya zamaninsa da sahabbansa yake wa wannan magana. Su suke haka suke cewa iya sahabbansa da mutanen da suke zamaninsa su kaɗai yake gaya wannan.
Amma bayan ya wuce kuma ba buƙatar ka sake amfani da sunna, ba buƙatar ka yi amfani da sunna, Qur'ani ya ishe ka. Sun manta lokacin da manzo Allah yake ya gaya musu, ya gaya sahabbai kai, ya ce inni taraktu fikum amrayn. Manzo Allah ya ce zan ba wasu al'amura guda biyu a cikin ku, ko aini wata ruwaya, wasu abubuwa idan kuka yi riko da su ba za ku taɓa bata ba a bayana har abada. Haka manzo Allah ya ba wa sahabbai wasiya, shine kitabullahi wa sunnati, ya ce Qur'an, littafin Allah da sunnata. Haka ya ga sahabbai, ya ce bayana ku ci gaba da riko da wannan, duk wanda ya riƙe wannan ba zai bata ba, in ya riko da ɗaya ba ɗaya bata. Wasiyar da ya ba su kenan, dole kai riko da su gamgam, Qur'ani da sunna, hadisai kenan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kai riko da su ita ce hanya mai miƙewa wacce za ta kai ka zuwa ga tsira, zuwa ga aljanna. Idan ka kauce, ka rushe su, ka kiyarda da su, ka kore su, ka kiyaƙar su, sannan kake ƙaryata su, wannan hatsari ne, kafirci ne. Ba wanda zai wannan sai wanda yake munafiki a cikin imaninsa, ba shi da imani, sannan kuma wanda yake yaƙar musulunci. Domin duk wanda yake karyata hadisai da maganganun manzo Allah da ayyukan manzo Allah, to na rushe addini yake, ba musulmi ba ne, ba musulmi ba ne. Musulmi kullum zai yadda da Qur'ani, ayoyin Alqur'ani, sannan da zantukan annabi, abin da manzo Allah ya faɗa shine su hadisansa, saboda manzo Allah yayi rayuwa, yayi abin da yake tsawon rayuwa da aka ci a zamaninsa, a lokacinsa, shekara 13 nan na annabta, da Makka zuwa Madina, duk ya yi su a cikin mai karantar da addini da maganganu. Ko wannan kai shekara 10, 23, ga 40, ga 13, ga 10. Saboda haka ya yi ta karantar da addini shekara, lokacin da ya kai shekara 40 aka fara masa wahayi, 10 a Makka, can kuma ga 13, 63. Haka manzon Allah ya ci gaba da maganganu da karantar da addini da aikatawa a aikaci tsawon wannan lokacin. Haka aka ci gaba har zuwa lokacin da aka zo hajjatul wada, hajjin bankwana. Manzo Allah yake wa sahabbansa huɗuba, yake taɓa ɓangarori kala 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 kala. Na yi kaza, na gaya muku kaza, as-sala as-sala wa ma malakat aymanukum, ku kiyaye sallah, ku kiyaye sallah, kar ku wasa da ita da abin da muku ya mallaka. Da ƙarshe sai ya ce, bayan ya gaya musu duk abin da yake so ya gaya musu, ala hal ballagtu, shin na isar da sako ya ku sahabbai? Tunda su suke raye a zamanin sa a lokacin. Suka ci ka isar da sako, dukkanin saƙon da Allah ya turo ka ya makin Allah. Ya ce Allahumma shahad, Allah ka shaida, gashi yau al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. A yau an cika muku addinin ku, ba wani buƙata, ba wani jibi da manzo Allah ya bari na addini wanda bai ciki shi ba. Ka da buƙatar komai bayan manzo Allah ya bar duniya, sai dai kai ta karantuwa kana ɗabbakawa. Amma sabon abu a ce kana buƙatar sa, to ba addini ba ne. Addini ya riga ya cika, sai dai bi ka yi ƙoƙari ka iya kwatanta na cikin addinin ma da aka baka wanda manzo Allah ya karanta, baka gama da su ba, amma kana ƙoƙarin ƙirƙiro sababbi. Iya wanda annabi ya zo da su baka gama ɗabbaka su ba, da baka gama kwatanta su ba, ba gama aikata su ba, amma ƙoƙari kake ka shigo da sababbi. To da haka manzo Allah ya ce na isar da sako, Allah ka shaida, sahabbai gashi sun shaida. Ya ce wanda ba su zo ba, ma'ana wanda suka zo su isar wanda ba su zo ba. Kaga duk wannan a rusa shi kenan, a rusa wannan gaba ɗaya, duk maganganun da manzo Allah ya faɗa a ci bai faɗa ba, za a yi addini da su ba sai Qur'ani zalla. Ya kamata mutum ya tunani, in dai ba son zuciya da halaka ba da kuma mai kaucewa, ka san wanda Allah ya shiryar da shi ba mai batar da shi, wanda kuma ya bata ba wanda ya isa ya shiryar da shi sai Allah. Wasu kuma da yawa son zuciya ne yake kai su zuwa ga wannan, sun sani sun karanta, dan neman duniya da kuma son zuciya da tara al'umma da abin da yake mabiya, shi yasa suke yin wannan. Ba wai dan ba su sani ba, sun karanta.
Wasu kuma da yawa akan jahilci ake ɗora su, ba su da ilimi, suna bin malamin su akan aƙidarsa, sun aminta da shi cewa mutum na ƙwarai ne, mutum ne wanda yake mai tsoron Allah, ba zai musu ƙarya ba. Su da yawa ana da yawa mabiya suna tafiya akan wani, suna ganin malamin su ne, sun aminta da shi, sai ha'ince su, ya cuce su, ya gaya musu saɓanin shari'a, saɓanin abin da ya zo na addini, bai gaya musu haƙiƙanin abin da yake na addinin ba, ya ha'ince su, ya zalunce su, ya cuce su. To da haka yana da kyau a ci gaba da karanta hadisai da sunnoni, ma'ana abin da yake maganganun manzo Allah sallallahu alaihi ana ɗabbaka su, ana aiki da su, kuma a dinga tambaya akan abin da ya zo na shari'a kafin a aikata, ko kuma abin da mutum yake so zai aikata na addini ya yi tambaya a kansa kafin ma ya ɗabbaka ko ya aikata, kada ya je abin da bai kamata. Sannan a ci gaba da ƙoƙarin koyon addinin ɓangaren abin da ya shafi Alƙur'ani da sunna. Mutum da kansa zai iya tantance irin wannan shubuhat, shubuhohi da ake kawowa da kuma kokwanto da ake kawowa a cikin addini. Mai ilimi ba abin da zai dame shi irin wannan abubuwa da ake kawo, sai dai wanda suke masu raunin ilimi ko kuma wanda ba su da ilimi su ne za su ma saurari abu. To don haka shi yasa ake karanta irin waɗannan abubuwa dan a tsamo mutane, a fahimtar da su, a nusar da su, su faɗaka, kasbiyo irin wayancan mutane da suke ƙoƙarin kunno kai tun a zamanin baya da kuma a yanzu, da kakarsu ta yanke, ma'ana take ci a yanzu, masu rusa hadisi da ƙaryata hadisai da yaƙar hadisi da faɗa da hadisai da masu karanta hadisai, wanda addinin nan sahabbai baki ɗayansu su suka gabace ka a cikin addini da musuluncin. Kuma domin an ce daga na gaba kan ga zurfin ruwa, kamar yadda Hausa suke cewa, wanda ya gabace ka a abu ya fi ka sanin abu. Saboda haka sahabbai a zamaninsu suna raye aka dinga saukar da ayoyin Alkur'ani da hadisai. Wani ma a kansa za a yi magana ɗin, dalilin wani abu da ya faru akan wani sahabi sai aya ta sauka. Saboda haka idan ta sauka sai a maza Allah sai yi bayani a cikin hadisansa, sai yi bayani a cikin hadisai da maganganunsa, sai ya zama addini. Saboda haka kaga sun fi ku sanin addini, daga wajensu za ka koya, daga wajensu za ka fahimci addini, domin su da ɗumi-ɗuminsa a zamaninsu ya sauka, kuma suka aikata addini, suka ɗabbaka, suka yi bazu a sasannin duniya, ɓangarori ɓangarori ɓangarori, suna karantar da sunna hatta mai ta iso zuwa inda yake na ko'ina a faɗin duniya. Dalilin ƙoƙarin sahabbai da karantarwarsu da yaɗa addini na musulunci suka bazu ko'ina sasannin duniya, to sai addini ya yaɗu, shi ne har zuwa yanzu ake ɗabbaƙa shi. Kuma duk abin da ya shafi a furudul ayan ɗin nan, farlan ainihi, duk suna ita ta bayanin su filla filla, yanda za ka yi sallah, yanda za ka yi azumi, yanda za ka yi zakka, hajji, ko duk wani abubuwa akwai rukunansu, akwai wajibansu, akwai sunnoninsu, akwai abin da suke lalata su, akwai abin da ake buƙata in za a yi su. Duk wannan abubuwa suna ita ta yi bayani filla filla. Dan an ce ku je ku yi sallah ko ku yi aikin hajji, to ya za a yi? Ana buƙatar kaifiya, ya za mu yi aikin hajji, ta yaya ake shigarsa, ta yaya ake fitarsa, sannan me rukunansa, me ne kaza ɗinsa, ihrami da ake, dole kana buƙatar wannan, ko za ka je ka yi gaban kanka ne. To kaga irin wannan suna zuwa aikin hajji, suna zuwa Saudiya, kaga kuma suna dawafi, kaga kuma suna sa'ayi adadi kaza, tunda sa'ayin sa aka inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha alaihi an yadawafa bihima fala junaha. Aka ce Safa da Marwa yana daga cikin alamomin wajen da ake bauta Allah, wanda ya je aikin hajji ko umara ba laifi ya dawafi a gare su. Haka ba laifi aka ce. To yaya za ka yi dawafi? Ta yaya? Ta Safa ake fara ko ta Marwa? Guda nawa ake yi? Saboda haka wajibi ne ko sunna ne?
Duk suna ita taimaka wannan bayani. Dai Qur'ani sa ka fala juna alai an yadda wa ma ba laifi kai dawafi a Safa da Marwa. Saboda haka ta yaya za ka yi dawafin, guda nawa za ka yi, ko a'a in ka ga dama ka yi biyu, in ka ga dama ka yi biyar, in ka ga dama ka yi kaza. Kuma sai su je su yi saboda rashin kunya, sai su je su yi wannan dawafin yadda musulmai suke, su yi sallah, su yi Arafa, ko su yanka, su yi harami, su sa harami a jikinsu, su naɗa harami da ake sa kwarjalle da zani, wannan kwarjalle kai da wanda ake yafa, kuma su sa shi. Ina a Qur'ani ya ce ka sa kwarjalle ko ka sa harami guda biyu ka cire kayanka a tajarrud? Kaga wannan da rashin kunya ne da kuma tuka da warwara ga addini. Saboda haka yana da kyau a shiga taitayi, a gane kuma a fahimta, ba wai addini suke so su kare ko su karanta ba, a'a, yakar addini suke so suke su ne shagaltar da mutane, su juya musu tunani, sannan kuma su ƙoƙarin mai rusa addini da yaƙarsa ta zagon ƙasa da ake yi a 'yan wanda suke cikin da su za yi amfani wajen kawo muku shakka da yaƙar addininku da kuma rushe addinin. Saboda haka ku riko da Qur'ani da sunnan manzo Allah sallallahu shine tsira. Duk wani shakka, duk wani kokwanto, duk wani hauka da za a kawo a kansu ko farmaki, wannan ba daidai ba ne, wannan ba addini ba ne. Kan wani abu duk rintsi, duk tsanani ya sa ka bar su ko ka samu kokwanto a kansu. In ka samu kokwanto akan hadisi, yi tambaya a gaya maka. Kar ka ɗauki magana wani da zai ce maka hadisi kaza ƙarya ne ko hadisi kaza bai inganta ba. Ta yaya kai baka sani ba? Sai ka tambaya. In baka da ilimin abu, sai a gaya maka ya inganta ko bai inganta ba. To sai ka ga mutane sun zauna lafiya a cikin addinin su, kuma sun ci gaba da ɗabbaka abin da yake addini, har kuma sun samu cikawa da kyau insha Allah. Za mu dakata sai idan Allah ya kai mu sati mai zuwa. Abin da na faɗa daidai, Allah ka ba mu lada ni da ku baki ɗaya. Wanda ne kuskure, Allah ka yafe mu ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗun su, ka sa kafara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna mu ko musu. Mutuwa in ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da yunwa da talauci, Allah ka yaye mana, Allah ka mana taimako da ɗauki daga gare ka da rahmatuka ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.